Allah na roƙe ka Allah. Allah ka ga halin da nake ciki tsakanina da wa'innan azzaluman. Allah kar ka ba su nasara a kaina. Ya Ubangiji Allah ka kawo min wanda zai taimaka min. Allah na roƙe ka don sunayenka tsarkaka. Ya Ubangiji Allah, Allah ka taimake ni da taimakonka don albarkacin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kuɓutar da ni. Gashi an taso kashe ni ba tare da na aikata laifin komai ba. Allah ka kuɓutar da ni daga hannun wa'innan azzaluman. Allah kar ka ba su nasara a kaina. Kamal.
Kamal, ya aka kika san sunana?
Wallahi kai ne. Na rantse kai ne.
Ni ne.
Akan ka ne za a kashe ni a garinmu aka biyo ni, don Allah ka taimaka min, kai kaɗai ne za ka iya taimaka min. Ka taimaka
Ko dai har yanzu ban farka ba ne ba, me yake damuna ne? Ya aka yi nake ganin abu a mafarki nake ganin shi a zahiri?
Da gaske ne, kai kaɗai ne za ka iya taimaka min. Zahiri ne wannan. Sun biyo ni za su kashe ni, ka taimaka min.
To shikenan, ba matsala, zan taimake ki insha Allah. Sannu fa. Na san da cewar akwai zafi, ga kuma na san da rauni yayi rauni a gurin.
Ni ba zafin ne ya fi damuna ba. Ƙishin ruwan da nake ji shine damuwata.
Ayya. Gashi kuma nan kusa babu ruwa. Wacce rijiyar da kika zauna a gurin, ita babu ruwa a cikinta. Amma da akwai wata rijiya a nan haka. Saboda yanzu idan na ce miki mu koma gida, gidanmu yana da nisa gaskiya, za ki galabaita kafin mu je. Amma idan muka yi nan haka, za mu iya samun ruwa sai ki sha. Sannan labarinki yana cike da abin al'ajabi. Don har yanzu ina cikin mamaki. Da yanda na ji kin kama sunana da yanda kika sani lokaci guda, abin nan ya bani mamaki bayan ban taɓa ganin ki ba.
Kar ka damu, ba tun yau na san ka ba, kuma na san dama na ce kai kaɗai ne za ka iya taimaka min. Amma za ka ji labarina da zarar na samu nutsuwa insha Allahu.
Haka ne. Ni ma ba zan ci gaba da damun ki da tambayoyi ba, tunda na san yanzu kina cikin damuwa. Inna lillahi. Wannan kibiyar fa.
Ga su can, wallahi su ne.
Kai saurayi! Kaga wani yaro da jan riga a jikinsa da wata yarinya a nan? Ta ji ciwo ta ɗaura nan ɗinta?
Eh, tabbas na gansu. Kamal ne har ya zo nan da wata yarinya ya ce in san musu ruwa za su sha.
Ka san shi ma kenan. Gaskiya ne, mu je ka nuna min inda yake.
A nan ɗan garin nan haka yake, nan Kaduna nan haka, a nan dai garin nasu yake.
To mu je ka raka ni gidansu.
Ai yallaɓai, ban san gidan nasu ba.
Ka san gidansu ba?
Eh.
Kuma daga ni sai mahaifiyata ne kawai a wannan gida. Sai dai fa ki ɗan yi haƙuri, domin mahaifiyata tana da tsauri sosai. Don haka ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani ko za ki fuskanta wanda ba za ki ji daɗi ba. A'a, Murja? Sannu ko? Murja? Murja? Kin ga, kin dai ji abin da na gaya miki ko? To don Allah ki haƙuri da duk abin da za su iya gaya miki. Insha Allahu ni kuma zan taimake ki.
Kar ka damu, insha Allahu zan iya jure duk abin da suka mun, insha Allahu, kar ka damu.
Shikenan, na gode. Taho mu je. Taho kawai. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma.
Ita kuma wannan daga ina?
Wallahi a lokacin da na je gona ne, to sai na ganta lokacin ma an harbe ta da kibiya. To kuma tana ta gudu, jini yana ta zuba, kafin ma daga baya na cire mata kibiyar. To shine na ga kar ta mutu, shine na ce bari in kawo ta gida wai sai a taimake ta.
Shine ka ɗauko ka kawo mana.
Wallahi to ganne baiwar Allah an harbe ta, to shine ce bari in kawo ta.
A da bayan ka muke? Da jajibe jajibe da bayan ka muke, ina tambayar ka.
Umma, yanzu dai ki yi haƙuri a fara bata maganin tukunna, saboda har yanzu akwai dafin a jiki. Wannan maganin nan sai a ɗan saka mata da zai fi.
To sannu babana. Sannu babana.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ke! Ke nan garin ce?
Eh, ni nan garin ce.
A hanyar ki ta tafiya, kin ga wani sanye da jan riga a jikinsa da wata yarinya ta ɗaura ɗinta akwai ciwo a jikinta?
A'a, ni ban ga kowa ba.
Kin tabbata?
A'a, na tabbata mana. Kai? Anya to ba Kamal ba ne? Ya ce yarinya fa da ɗaure mai ciwo a ɗaure a nan. Ina ga ita ce.
Tabbas, na san haƙiƙa. Diyan yaran da suka kasance na sun samu wata malafa sun faki, sun shiga wani gidan sun buya. Amma haƙiƙa, duk wanda ya sake ba yarinyar nan masauki idan na kama shi, wallahi kamar rago zan yanka shi.